Ƙara kuɗin man fetur, sai kun rage yawan albashi, sai kun daina ɗaukar ma'aikata, sai kun ƙara wutar lantarki, kuɗin wutar lantarki, sai kun yi kaza, sai kun yi kaza don ku biya mu bashin da kuka ci. Yanzu shi ne muke biya, ba mu ji ba mu gani ba, ban ma ga inda aka kai kuɗin ba, ban ma san me aka yi da su ba. Mun dai ji a rediyo cewa an ciwo bashin biliyan kaza, banki ya ba da kaza, banki ya ba da kaza. To ba shi kenan ba. Wayannan mutanen ko kana kwance kana shuru ba za su ƙyale ka ba, sai buƙatar su ta biya. Ma abin da suka ce a cikin tarno ɗinsu, idan ka ga mutum yana cikin rami yana miƙa hannu na cewa jama'a ku taimake ni ku fito da ni, samu katon goge ka rufe shi kenan, saboda in ya fito na iya zama maka matsala. Wato ba maganar su taimaki mutane ba ne, maganar su, saboda haka maganar cewa exploiting, abin da ake exploiting, wato sun dinga tatsan mu kenan, sun dinga tatsan mu kenan. Shekaran jiya sun ƙara kuɗin wutar lantarki wa kamfanoni, kamfanoni za su ƙara mana kuɗin kayan da suke kerawa. Shi ne abin da ke faruwa. Saboda me? Saboda tsarin na Yahudu ne. Su suka tsara tsarin suke tafiya, suna da tasiri a Majalisar Ɗinkin Duniya, suke da kafafen watsa labarai, suke da manyan-manyan kamfanoni. Babban bankin America na wannan Richard Schiff ne, su wani mai gida ne na Yahudawa, shi ya gina bankin, duk kuɗin America a wannan bankin suke tafiya. Me kawo ƙarshen John F. Kennedy? Saboda ya ce a share sunan Richard, wato share wannan iyalin daga bankin ƙasa, aka share sunan, suka kashe shi. Dole aka dawo da sunan. Har yanzu bankin a ƙarƙashi. Yanzu Amerikawa suna gab da za su yi zanga-zanga ta gaba ɗaya, saboda ba su yadda suna ba da haraji, suna aiki, suna shan gumi, suna biyan haraji, ana kwashe kuɗin, ana wato ainihin sayan makamai ana aika ma Isra'ila tana kashe ƙananan yara. Sun kashe ƙananan yara, sun kashe tsofaffi. Yanzu dai ana magana kusan mutum wajen 70,000 suka kashe zuwa yau. Sama da mutum miliyan 2 sun tarwatse, sama da mutum 700,000 sun samu raunuka daban-daban, wani an cire hannu, wasu hannayen ma baki ɗaya an cire ƙafafu, wasu ko zana har yanzu ƙarƙashin kuramuzai ba su hawa. Saboda waɗannan miyagun mutane. Amerika kuma kullum ƙara tura musu makamai take da bama-bamai. Amma dai alhamdulillah, mutanen Falastinu sun yi tunga, sun tsaya kyam. Kuma zuwa yanzu, kamar yadda na samu labari ɗan makonnin nan, kashi 30 ne na mayaka suke tunkara Isra'ila, kashi 70 suna jiran a kira su. Saboda haka akwai fata. Kwanan nan sun rubuta masa Sayyid Khamenei wasiƙa, suka aika mashi, suka ce ya kwantar da hankalinsa, suna nan lafiya kuma akwai fata. Abinda suke buƙata addu'o'i kawai suke ƙarin buƙata, amma 95 bisa abin da ke gudana nasara a hannunsu take, ba a faɗa.